الله نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن والاه وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau Juma'a 25 ga watan 8, watan Sha'aban, shekara ta 1436 hijira na Muhammad sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina, wanda kuma shine ya dace da 12 ga watan 6 shekara ta 2015 a lissafin Turawa. Muna darasi na 33 a cikin wannan littafi mai albarka na Shama'ilul Muhammadiyya na Imamu At-Tirmidhi rahimahullah. Yau da ikon Allah madaukin sarki za mu tashi akan babi na 35, babu ma ja'a fi dahiki Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama, babun da yake magana akan dariyar annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama. Dariya na farko, dangane da dariya, dariya wani abu ne da ɗan adam yake nunawa da bakinsa da kuma fuskarsa yayin da wani abu ya ƙayatar da shi ko kuma ya burge shi ko kuma ya shiga cikin farin ciki. Shin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana dariya ko baya dariya? Akwai murmushi kanin dariya, akwai kuma dariya. Dariyar ma kala biyu ce. Akwai dariyar da ake ce da ita dahik, akwai dariyar da ake ce da ita qahqaha. To Annabi sallallahu alaihi wasallama yana murmushi, at-tabassum, haka matakin yake: at-tabassum, ad-dahiku, al-qahqahatu. Murmushi da kuma normal dariya da kuma kecewa da dariya shine qahqaha din. To Annabi yana yin guda biyu, baya yin ɗaya. Amma a cikin biyun ma ya fi yin guda ɗaya na farko, shine at-tabassum, ɗan murmushi. Kowa ya san murmushi, sakin fuska da ɗan nuna alamar walwala. Wannan Annabi yana yi bi kasra. Amma shi ad-dahik shine Turawa suke cewa laughing, normal dariya, Annabi yana yi amma ba sosai ba. Wancan kuwa qahqaha, mutum ya kece da dariya har ya faɗi dan dariya, ko ya shiga wani yanayi dan dariya har ya shaƙe saboda dariya, Annabi baya wannan. To za mu ji abin da riwaya za ta zo ta yi magana. Na farko dai Annabi yana faɗa cewa ya zamanto dariyarku ba ta da yawa sosai a duniya, kukanku ya fi yawa. Ba ce kada mutum ya dariya ba, amma dai ya zama kukansa nuna gajiyawarsa da tsoron Allahnsa da tsoron gamuwa da Ubangiji, ya ɗauke hankalinsa dangane da barin dariyar. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا عباد بن العوام قال أخبرنا الحجاج وهو ابن أرطاه عن سماك بن حرب عن جابر بن سمرة رضي الله عنه قال: كان في ساقي رسول الله صلى الله عليه وسلم حموشة، وكان لا يضحك إلا تبسما، وكنت إذا نظرت إليه قلت: أكحل العينين وليس بأكحل. Wannan hadisin Imamu Tirmidhi ne, kuma hadisi ne hasan gharib. Yana ba da labari dangane da ƙwaurin Annabi, shine saƙai Rasulillah sallallahu alaihi wasallama. Shi Jabir bin Samura ya ce a ƙwaurin Annabi sallallahu alaihi wasallama akwai abin da ake ce da shi humusha. Humusha shine siririta, siriri. Akwai nau'i na siririta, ba Ƙwaurin manzon Allah ba ƙato ne tam haka ba, sallallahu alaihi wa sallama. Kuma wannan yabo ne a gare shi, kwalliya ce a gare shi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. To sai yake cewa manzon Allah baya dariya sai dai murmushi. A riwayarsa shi abin da ya gani kenan. Shi yasa malamai suke cewa ba da yawa yake yin dariyar ba, shi yasa ma wasu sahabban ma suka ruwaito cewa ma annabi ma baya dariya. Kenan idan ka ji wani malami yana cewa manzon Allah baya dariya, to ya dogara ne da irin wannan hadisi ko irin wannan hadisai na Jabir ibn Samura. Kun ga a nan ya ce annabi baya dariya sai dai murmushi. Shi abin da ya gani kenan. To watakila ya yi dariyar a wani wuri da bai gani ba, saboda rashin yawan yin dariyar ta sa ma ake ganin kamar baya yi. Ya ce idan na kalli manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai in ce kai, wannan mutum ne wanda yake idansa kamar da kwalli, shine akhalul ainaini, idansa kamar ya sa kwalli amma kuma ba kwallin ba ne. Abinda yake ake nufi wato cikin mu'jiza da Allah ya yi wa manzon Allah da kyautata halittar da Allah ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, idan ka ga idansa kai ka ce kwalli ya rambaɗa, amma kuma ba ma kwallin ya sa ba. Na'am, an samu riwaya manzon Allah yana sa kwalli da daddare idan zai kwanta bacci. Jama'a, kwalli yana da amfani, kwalli yana da amfani. Kwalli ba wai sai mata kaɗai ke sa kwalli ba. Wanda yake so ya samu lafiyar ido, Allah ya dawwaman masa da lafiyar idonsa ba tare da yana samun larura ta ido ba, to ya lazimci sanya kwalli, musamman idan zai kwanta bacci. In zai kwanta bacci ya ɗan dodalo wannan kwalli ɗin, ya shafa anan, ya shafa anan, har irin yadda annabi yake sa kwallin nan ƙwaya biyu, nan ƙwaya uku, ko nan sau biyu, ko nan sau biyu, ko nan sau ɗaya, ko nan sau biyu, na dama da hagu, duk an ruwaito. Kuma an faɗa mana, duk mun karanta cewa annabi yana sanya kwalli na ismit. Ismit ya ce ku rinka sanya kwallin nan, fa innahu yajlu al-basar, yana ƙara wa ido gani. Jama'a, yana daga cikin babban larurar da mutum yake iya samu a rayuwarsa shine ya rasa idonsa. Kuma shi idon nan da kake gani, wani lokacin ɗab sai ka wayi gari ka nemi shi ka rasa. A yi maganin duniyan nan ya ƙi dawowa. Wani sababi kaɗan yana iya yi wa idonka illa. Shi yasa aka ce duk abin da mutum zai yi, kada ya yi abin da zai iya yi wa ganinsa illa, don in aka ɗauke maka ganinka ka shiga matsala. So yana da kyau mu yi amfani da abin da zai taimaka mana wajen kyautata idon. Har likitocin ido ma ba su hana a yi amfani da kwalli ba. So kwalli yana da amfani, kwalli yana da kyau, musamman wannan ismit ɗin ana sai da shi a kasuwa, mutum ya nema ya rinka ɗan sanyawa, zai taimaka masa ƙwarai da gaske. Amma da rana wannan mata ne suke sanya kwalli da rana ko da yamma, amma da maza da daddare suke sanyawa. To annabi kyawun idansa kai ka ce kwalli ya sa. To kun ga anan kenan ashe kwalli ƙara wa ido kyau yake yi, kwalli ƙara wa ido kyau yake. To za a gan shi kamar ya sanya kwalli a idonsa, amma kuma bai saka kwallin ba, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama idan zai yi dariya galiban baya daga sautinsa, ka ji muryarsa a sama, baya yi, sallallahu alaihi wa alihi wa sallama. Amma dai yana yin murmushi. Murmushi shine ashru'u fi dhahik, farkon dariya shine murmushi, annabi yana yi sallallahu alaihi wa alihi sallama. Shi kuma dariya shine a yi dariyan amma bi sautin munkhafid, da sauti wanda yake na ƙasa, ba maɗaukakin sauti ba. Ƙahƙaha kuma shine a kece da dariya bi sautin yasma'uhu al-akharin, wasu a gefe can suna iya jiyowa sautin, har ma ya kai ga mutum ya shiga wani yanayi na daban, ba irin yadda aka saba ganin shi ba. To wannan kenan. قال حدثنا قتيبة بن سعيد قال أخبرنا ابن لهيعة عن عبيد الله بن المغيرة عن عبد الله بن الحارث بن الجز أنه قال: ما رأيت أحدا أكثر تبسما من رسول الله صلى الله عليه وسلم. ترمذي ya sake ruwaito mana hadisi cewa wannan Al-Harith ibn Jazz ya ce ni kan ban ga wani mutum da yake da yawan murmushi irin manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne wanda yake a ingantacce, hasan. Kenan kun ga yawan murmushi yabo ne. Zaka ji ana faɗan mutane ko yabon mutum ake a ce wani yana nan mai yawan murmushi. Idan kuma za a soki mutum a ce yana nan kullum fuskarsa a turbuke ko a furtuke ake cewa ko me, a turbune. Kaga wannan ai zam ne, me zam suka. Wancan kuma wani mutum mai yawan murmushi, mai yawan murmushi. Ko malamai ne masu wa'azi sai ka ji ana cewa ka ai malamin nan baya dariya. Wani malami ne mai wa'azi a irin abubuwan nan da ake ɗauka. Wani yaro ƙarami wata rana malami yana karatu yana ɗan kallo haka, sai ya ga malamin ya yi dariya. Ai yaron nan sai tashi yana ta tsalle yana tafi a gida, ce malam ya yi dariya yau, malam ya yi dariya yau, malam yana ta tafa. Wato irin abu ne gharib, shi kullum a matsayi yake baya dariya. To akwai wanda baya dariya gaba ɗaya, akwai wanda kuma murmushin ma baya, ransa a ɓace yadda ka san mutuwa aka masa. Akwai wanda haka yake fuskarsa gaba ɗaya kullum a turbune take. To wannan kuma ba a so mutum ya zama mai ɗan sakin fuska, saboda wanda bai san ka ba idan ya ganka zai ɗauka shi kake yi wa. A ba na zo muna gaisa da shi ransa a ɓaci, me na masa, na daina kula shi wallahi. To kaga ba a sani ba shi halinka ne haka. So ba laifi mutum ya zama yana da yar bashasha ɗin. Bashasha shine wannan wato ɗan sakin fuska. Kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam idza ra'a an-nasa basha, ko ba ka ba ne ba, sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Marwayacin hadisin shine Abdullahi ibn al-Harith ibn Jaz, sahabi ne, babban malami ne. Aka ce yana cikin Sheikhul Masriyin, ya buɗe fathu Masar kuma ya zauna a garin Masar nan da muke gani. Shine sahabi na ƙarshe da ya mutu a garin Masar. Wannan Al-Harith ibn Jaz duk sahabbai shine na ƙarshen mutuwa inda a ƙasar Masar ne. Allah ya masa rahama, Allah ya bashi nisan kwana, da ƙarshen rayuwarsa ma ya makance. Ƙarshen rayuwarsa a matsayin makaho ne, sai da aka yi masa jagora. Shekara ta 86 Allah ya yi masa rasuwa. Mutanen Masar sun ruwaito hadisai masu tarin yawa, sun amfana da shi. Shine yake ba mu labari a dangane da murmushin Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma an ce Annabi yana yin murmushin nan ne don ya jawo hankalin mutane su saurare shi, kada tsoronsa ya yawa. Wanda baya murmushi tsoronsa ake ji, tsoronsa ake ji. Kuma malamai sun ce murmushi ɗin nan sadaka ne, at-tabassumu sadaqatun. Idan an ce sadaka shine abin da in ka yi shi akwai lada. Haka Annabi ya faɗa hadisi, tabassumuka fi wajhi akhika sadaqa. Yin murmushinka a fuskar ɗan uwanka, ka haɗu da ɗan uwanka, na gajiya, lafiya, ya gida, alhamdulillah, sadaka, lada ne, Allah zai baka lada. Amma mutum an zo gaishe ka, an zo ana maka murna akan wani abu, na gajiya, kana turbine, kuma abun farin ciki ne yake ma, amma ranka a ɓace. Ka san mutane haka ɗabi'ar suke. Wani za ka zo fa abu ne da ya shafe shi, shi kuma dan shi ka zo, ka miƙa masa hannu kuna gaisawa, wallahi ya haɗa fuska da kai ma ba zai haɗa ba, ya shagaltu da wani abu, ya karɓi dai hannun haka kuna gaisa gaba ɗaya ma baya ma sauraron ka, ce yana magana da wani. To kaga wannan bai da daɗi. Duk wanda yake da irin wannan ɗabi'ar zai yi wa kansa asarar mutane, asarar jama'a. So mutum an ce Annabi idan ya zo sallallahu alaihi wasallama yana gaisawa da mutum, yana ba shi full concentration, ma'ana ya mai da hankalinsa sosai akan mutum. Suka ce idan ya zo kuna magana da shi, kai ka ce ba wanda yake masa magana a gefe in ba kai ba. To yana cikin ɗabi'arsa sai ya mai da hankali a kanka sallallahu alaihi wa sallama. Idan kuma ba da kai yake ba, to ba da kai fa yake ba.
Idan kuma da kai yake, to da kai yake. To abin da ya kamata mu kula da shi kenan don Allah, saboda samar da kyakkyawan alaƙa tsakaninmu da 'yan uwanmu. Na'am, ɗan adam yana da gajiyawa, tabbas muna da rauni, muna da rauni irin namu. Sai dai irin karanta irin waɗannan hadisai shine zai dawo da mu seti, ya dawo da mu kan hanya sauransu. A haɗuwa da mutum, duk wanda za ka haɗu da shi malam, ka yi ƙoƙari ka sake fuskarsa, ka sake fuskarka. Idan an maka magana, saki fuska, ina gajiya, lafiya, assalamu alaikum, alaikum salam, kana mai dariya, kana mai sakin fuska. Kai ma ɗin za ka mutane sallama, kana mai dariya, kana mai sakin fuska, kana mai murmushi. Daman ladabin haɗuwa da mutane shine kana haɗuwa da mutum ka ce assalamu alaikum. Abu na biyu, in a kusa ake a haɗe, sai a yi almusafaha. Ka miƙa hannunsa ya miƙo, ka miƙa hannunka ya miƙo hannun shi, ku yi musafaha. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi sallallahu alaihi wasallama, duk mutumin da ya haɗu da ɗan uwansa ya miƙa masa hannu, assalamu alaikum wa alaikum salam, suka riƙe, kafin su rabu Allah ya yafe musu zunubin su gaba ɗaya. Ka ji fa, kafin ku rabu. Shi sa malam musafaha riba ce. Amma akwai waɗanda ba sa musafaha da mutane. Shi ya fi ƙarfin ya miƙa hannunsa a riƙe, ba ya yi. Amma da ka je makaranta ka karanta muhimmanci da falalar yin musafaha, da ka rinka yin musafaha har da 'ya'yanka. Assalamu alaikum. Ba wani abu ba ne, la yanqusuka shay, ba zai rage ka da komai ba, bal yarfa'u darajatak, bari zai daga darajarka ne, wa manzilatak, da manzilarka, wa qimatak, da ƙimarka. Ku gaisa, assalamu alaikum, assalamu alaikum, kafin ku rabu an yafe ma zunubi. Haka Imamun Nawawi ya kawo wannan hadisin cikin Riyadus Salihin, hadisi ne ingantacce. Shi yasa manzon Allah kathirul musafaha, mutum ne mai yawan yin musafaha sallallahu alaihi wasallam. Kuma shi yasa aka yi kawo ka'ida, aka ce babba shi zai fara miƙawa ƙarami babba, dan kar a ce an yi rashin kunya, shi babban mutum ɗin sai miƙa hannu. To amma mu yanzu al'adar mu yanzu a gaida mutum wai dai a durƙusa, durƙuso, wani yana bala'in san a durƙusa masa. Kai ba sarki ba, kai ba dagaci ba, kai ba hakimi ba. To sarkin ma da hakimin ma da ake durƙusa musu haram ne, ai bai halatta ba. Kowaye ma, ba wanda aka ce wai za a gaishe shi sai an durƙusa. Wannan yana daga cikin gargajiya da jahiliyar da take ƙasar Hausa har yanzu ana yin ta, ba a daina ta ba. Mutum ɗan adam ɗan uwanka mai tsuguno mai bayan gida, saboda kurin ya ɗaura rawani ko shi shugaba ne ya sa manya-manyan riguna, wai za a zo wani ma sai an kwanta a gabansa, kwanciya kuma dole ka yi, ko baka da ko aƙida ka baka, in ka je dai ka yi dabaru. Allah ma ya rufe asiri, sarakunan a zaune ake samun su, to kai ma in ka je ka zauna. Amma iya tashin hankali ka tarar da shi a tsaye za ku gaisa, shi fa dai a tsuguna. To babu, ina jin sarkin da ya kai manzon Allah, ko akwai shi? Kuna shakka? Sarauta dai da isa da matsayi dai da girma a wajen al'umma da girma a wajen Allah. Shi annabi yana da garanti, babba ne a wajen Allah, babba ne a wajen mutane. Shi ko sarkin duniya, Allahu alam ko yana da matsayi a wajen Allah, zato dai ake yi. Wasu ma sarakunan ma su fuka kowa barna, mazinata ne, mashaya ne, rawanin kawai suke ɗaura, amma duk tantirin shedanci da su ake. Amma tunda suna da rawani su za a yi musu. So yana da kyau saboda babin karatu mutane fa su sani fa ba addini ba ne. Yawa gaida sarki a tsugune da zuwa a kwanta a gaban sarki, wallahi Allah ne kawai ya halatta in za a gaishe shi. Yanzu nan muka gaida Ubangiji da asuba, muka yi ruku'i dan shi ne, muka dago dan shi ne, muka fa goshinmu a ƙasa dan Allah ne, muka daɗe mayarwa dan Allah ne. To wannan sunkuye sunkuyen ba a yi wa wani ɗan adam in ba Allah ba. To manzan Allah ba a taɓa zuwa wani ya zo gaishe shi ya tsuguna ba. Kai shi sunkuyawa ma a zo za a gaishe shi a sunkuya ma baya bari. Ya ma faɗa ya ce kar a yi sunkuyo irin na gajiya lafiya dan sunkuya ɗin nan baya bari, ya hana. Saboda sunkuyan wannan gabar in dai a wajen gaisuwa ne a naɗe ta haka, to hakkin Allah ne.
Ya ce kuma ɗan adam bai kamata a bashi hakki na Ubangiji ba. So musafaha ita ce addini, musafaha ita ce addini. Amma yanzu a gargajiya ɗin na al'ada akwai sarkin da in ka bashi hannu, in ka yadda ka bashi hannu, to ka mutu, ka mutu. Duk a ƙasar nan akwai sarakunan da idan suna son halakar da kai, to sai su baka hannu. Sai ka ji ana cewa daga kafin ka karasa kaga in fa ya miƙo maka hannu in ka karɓa, to ajalinka ya zo, saboda bala'in matsafi ne. Suna nan da yawa a ƙasar nan, wallahi an san su. Idan baya son ka sai danƙa maka hannu, kana karɓa za ka koma gida da gudawa za ka koma za ka tarar. Ai ka je ka ta fama. Ɗan adam kenan. To shi yasa kaga yawanci ake musu ranka daɗe daga nesa ka dunkule kawai kai haka. Allah raba ku lafiya. An fahimce ni? Galibin ku matasa ne, yara ne yanzu kuke tasowa, ku gane cewa gaida sarki a durkusa, gaida sarki a kwanta ba addini ba ne, gargajiya ne, ba kuma musulunci ba ne. Duk da cewa sarakunan musulunci ne ake musu. Me dalili? Ba a yi wa annabi ba sallallahu alaihi wasallam, kuma akwai hadisi annabi ya hana. Shikenan. To ya za a yi? Allah ya sa a gyara. In ka zama masaraki sai ka abin. Alhamdulillah, wasu yanzu daga cikin sarakuna na zamani suna ɗan ragewa, suna ragewa. Akwai wanda wallahi zama ma ba a zama, wallahi zama ba a zaunan ma, wallahi ka kwanta kaga hakan nan, wallahi da ka san sujjada haka zaka danna gwiwar hannunka a ƙar, kowa yana ƙarshe kuma yana nan yana zaune zazzare ido. Allah ya sauƙe, Allah raba mu da sharrin gargajiya. To wannan kenan jama'a. Cikin ina yi mana bayani akan ladabin haɗuwa. Na farko a sallama da harshe, na biyu musafaha, na uku a murmushi, na huɗu ka tambayi ya sunanka. Kaga gaskiya ban fiye yi ba, amma in mutum ya zo ka gaisa da shi bai san ka ba, bayan gaisa ce malam ya sunanka ne, wallahi malam zai ji daɗi, zai ji daɗi ce to a wannan ya damu da ni ma har yana so ya san sunana, wanda gaskiya ba mu fiye yi ba. Sannan kuma na biyar sai ka ce wa mutum ina ƙaunarka saboda Allah, inni uhibbuka fillah. To shi ma kuma shari'a sai ta ce ahab, ta ce sai ya ce ahabbaka Allahu alladhi ahbabtani fihi, ubangijin da ka so ni saboda shi Allah iso ka. Abinda shari'a ta ce mana mu yi kenan. Wannan shine ka'idar haɗuwa idan dai an haɗu. Waye zai irga musu? La ilaha illallah. Babu ihu ne ta yi kawai ko? Abubuwa guda biyar da aka ce in an haɗu me ya kamata a yi? Na'am, ɗan Fulani. Ina jin ka. Na farko me? Na farko sallama? Ha? Ban ji ba. Karam kalla ka buɗe bakin kai ba mace ba ne, ka faɗi magana da ƙarfi in ji. Ehe. Sallama na ɗaya. Daga sallama sai musafa? To, muje. Aha. Sallama, kana assalamu alaikum sai musafa. Daga musafa sai me? Sai tambayin suna? Eh? Sai murmushi. Sallama, musafaha, murmushi na uku kenan, sai na huɗu tambayan suna ko? Eh, waye sunanka? Sai na biyar. Eh? Yawwa, na biyar ka ce ina ƙaunarka saboda Allah. Duk wanda ya ce ko ba a gabanka ba ya faɗa, labari ya zo ma cewa wane ai ana labarinka, wata ran ya ce wallahi wannan mutumin ina ƙaunarsa saboda Allah, insha Allah za ka ji wannan mutumin kana son sa. To wannan kalma yanzu an juya al'amarin. Mata ne masu neman mata, masu neman aure, afwan neman mata, wai ashe mummunan kalma ne.
Masu neman aure su suke gaya wa 'yan mata wannan kalma. Amma ka'ida a musulunci, ɗan uwanka musulmi ka ce masa, "Wane, ina ƙaunarka saboda Allah." Masu ilimi wanda suke zama a wurin makaranta haka suke yi: "Inni uhibbuka fillah, ya wane, ina ƙaunarka saboda Allah." Ana gaya wa manzon Allah wannan da yawa, kuma annabi shi ma yana mai da amsa. To wannan shine ka'idar da shari'a ta shimfiɗa mana dangane da haɗuwa da ainihin wato juna. Qala haddathana Ahmad ibn Khalid al-Khallal qala haddathana Yahya bin Ishaq as-Saylahani قال حدثنا ليث بن سعد عن يزيد بن أبي حبيب عن عبد الله بن الحارث قال: ما كان ضحك رسول الله صلى الله عليه وسلم إلا تبسما. Shi ma wannan ya ce, Abdullahi bin al-Harith ya ce, ai dariyar manzon Allah bata kasance ba illa murmushi. Abu Isa ya ce anna hadha hadisun gharibun min hadith Lays bin Sa'ad. Tirmidhi ne ya ruwaito shi. A wata wani wurin ya ce garibi sahih, ingantacce. Shi ma wannan yana nuna mana mafi rinjayen dariyar annabi murmushi ne kawai. قال حدثنا أبو عمار الحسين ابن حريث قال حدثنا وكيع قال حدثنا الأعمش عن المعرور ابن سويد عن أبي ذر قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: إني لأعلم أول رجل يدخل الجنة، الله أكبر، وآخر رجل يخرج من النار. يؤتى بالرجل يوم القيامة فيقال: أعرضوا عليه صغار ذنوبه، ويخبأ عنه كبارها، ويقال له: عملت يوم كذا وكذا كذا وكذا كذا، وهو مقر لا ينكر، وهو مشفق من كبارها، فيقال: أعطوه مكان كل سيئة عملها حسنة، فيقول: إن لي ذنوبا ما أراها هنا. قال أبو ذر: فلقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ضحك حتى بدت نواجذه. حديث بخاري، حديث مسلم، حديث إمام الترمذي. أبو ذر الغفاري shine marwaicin wannan hadisi, Allah ya ƙara masa yadda. Shine sunansa Jundub ibn Junada ibn Sufyan ibn Ubaid, daga Bani Ghifar ne. Ɗaya ne daga cikin mutanen da suka riga kowa shiga musulunci, shi Abu Dharr Ghifari, kuma yana cikin manyan-manyan sahabbai masu matsayi. Wasu ma sun ce ma na biyar ne wai, haka wasu suke faɗa. A musulunci ma gabaki ɗaya yana cikin lamba 5. Kaga ai da ɗaɗɗe ne malam. Ana buga misali da Abu Zar wajen gaskiya. Malam, sahabbai dukansu masu gaskiya ne. Abubakar shi ya fi kowa a cikinsu. Kun ga kenan gaskiyar mataki-mataki ne. Kamar misalin ka ce wane yana da tsoron Allah, amma fa gaskiya alamu suna nuna wane ya fi shi tsoron Allah. To Abu Zar Ghifari yana daga cikin sahabban da in an zo magana gaskiya to rufe ƙofa kenan. Yana da gaskiya ta haƙiƙa, ba wasa a cikin lamarinsa. Kuma wani abu mamaki, kun san gaisuwar musulunci ita ce assalamu alaikum ko? A duk duniya wanda ya fara gaida manzan Allah da assalamu alaikum shine Abu Dharr Ghifari. Wa huwa awwal man hayya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam bi tahiyyati al-islam, yani awwal man qala li Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam assalamu alaikum. Shine mutum na farko da ya fara buɗe baki ce wa manzan Allah assalamu alaikum. Ka rubuta ka ajiye ya shiga tarihi. Abu Dharr al-Ghifari, Jundub ibn Junada radiyallahu ta'ala anhu, sahabi ne wanda yake yana da ilimi, dan ya tabbata har a lokacin khalifancin sayyidina Abubakar ma yana ba da fatawa. Abubakar din yana raye, amma wallahi Abu Zar yana ba da fatawa. Lokacin Umar ma Abu Zar yana ba da fatawa. Lokacin Usman ma Abu Zar yana ba da fatawa. Ma'ana ga halifa kuma shi ma mai fatawa ne. Kuma su halifofin sun yadda yana da ilimin da ya cancanta shi ma ya ba da mai, ya ba da fatawa. Da shi aka je Fathu Baitul Maqdis tare da Umar. Kusan Umar ibn Khattab ya je ya buɗe Baitul Maqdis, wannan masallaci ko? To.
To da shi Abu Zar aka je. Yayi bayan manzo Allah ya yi wafati, ya yi hijira zuwa Sham. Shi Abu Zar ya tashi daga Madinan gaba ɗaya koma Sham. A can ya je ya daɗe har zuwa lokacin da Abubakar ya rasu da Umar, har lokacin da Sayyidina Usman ya hau kalifanci. Mutum ne wanda yake karim, shi Abu Zar karim, yana da karamci. Ce wani ka ai wani karimi ne. Wasu Allah ya ba su karamci mana, wasu suna da mutunci a rayuwarsu. Mutunci kuma daɗi ne jama'a, ku gane mutunci fa ba shine mutum ya ɗauki kuɗi ya baka ba. Mu'amala, wani Allah ya yi masa hore masa mu'amala mala. Kuma ina gaya muku mu'amala ɗin nan abin ka kafa goshinka a ƙasa ne ka roƙi Allah, Allah ya baka ita. Wani zai yi iya ƙoƙari ya yi ɗin, wallahi baya iya yi. Wani ɗabi'arsa yana da sha'awar ya wulaƙanta mutane, ɗabi'arsa ne haka yake. So za ka ga kamar ɗan wulaƙanci ne, amma haka ɗabi'ar take. To irin wannan ɗabi'a ƙoƙari ake gyara ta. Wani kuma wallahi malam duk yanda zai sai ya kyautata ma, duk yanda zai sai ya kyautata ma, shi abin alfahari ne gare shi ya masa hidima. Kuma wannan ita ce ɗabi'ar annabi, ɗabi'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu akwai mutanen da za ga kamar wannan larabawa sun fi wannan ɗabi'ar, mu ba irin mu ba galiban. Balarabe wanda ya san addini mai kyakkyawan ɗabi'a, kuna haɗuwa kuna gaisawa, ko bai san ka ba zai ce faddal ma'ana, ma'ana zo mu je gida don Allah. Haka kawai fa a masallaci kawai kuka haɗu da shi kun gaisa, ina gajiya, lafiya kalau, ce faddal faddal, zo mu je gidana ka sha ruwa, zo mu je gidana ka sha shayi, zo mu je gidana ka ci abinci. Ba irin ni da kai ba yanzu zaka zo gidan nawa ina kallon ka kallon ruwa fiye wata ne biyar ba zan iya ɗauko. Kuma wannan tarbiyya kun koyi a wajen iyaye da kakanni, iyaye mu na kyautata wa bakin su, amma yanzu zamani da boko ya canja mana ɗabi'a. Mutum zai yi bako ya kawo shi gidansa, wallahi ruwan sha ba zai bashi ba, ruwa ruwa ruwa. Amma lura ko ƙauye ka je, abu na farko da za su fara yi ma sai a je a nemi ruwa a kwana sha, wata ma ba za ka iya shan sa ba saboda shi suke sha. A ɗauko a shi ma a cikin fadal ma'ana zo mu je. Mutum ya dafa abinci haka kawai, ba walima ba, ba aure ba, ba komai ba, ya dafa abinci ya ba mutane. Kan dan uwa muna tare da shi wata rana uzuri ya kai gidansa da daddare, bai san maza zani ya sa uzuri ya sa na biya masa waya muka abin nan. Ce mu shiga, mu shiga, mu shiga, mu shiga, mu shiga. Wallahi da muka shiga falon sa malam, abinci ne da yawa, da yawa abincin. Sai ce sha, ya na ga wannan abinci haka, ai wannan abinci ya maka yawa ai. Ya ce ai malam wannan ka'ida ce, wannan abincin nan a nan kullum ne sai in dai abinci da daren nan ne za a kawo abincin nan zai kai na mutum 10. Na ce yaya haka? Ce ai mutane suna kan yi baƙo, wani lokacin baƙo, wani lokacin abokanai, da taimakon Allah kuma baya tafiya a banza, insha Allah sai an zo an ci abinci. Kaga yanzu ba san haka ba ne wallahi ne na ce kaga wannan Allah ya taimake shi. Shi mutum yana da wadata zai iya samun aljanna cikin sauƙi. Ka je ka karanta abin da annabi ya faɗa akan ciyarwa, muhimmancin ka ciyar da wani. Duk wanda ya ciyar da Allah zai ciyar da shi. Allah ya ciyar da kai kuma aljanna. Duk wanda ya shayar da wani Allah zai shayar da shi. Allah faɗa a hadisul qudusi, yabna adam, ya kai dan adam, ba na jin yunwa ka ki ka ciyar da ni ba. Bawa zai ce ya rabbi kayfa ut'imuka wa anta rabbul alamin, ya Ubangiji ko ya za a yi ciyar da kai alhali kai ne ubangijin ta kai, in ciyar da kai Allah ya ce baka san cewa wane bawa ya jin yunwa ba, baka ciyar da shi ba. Innaka law at'amtahu lawajadtani indahu, da ka ciyar da shi ai da ka same ni a wajensa. Zai ce ya bawa na, na ji kishirwa ka ka bani ruwa na sha. A kiyama Allah zai ce mutum mai wannan tambayar. Bawa zai ce Ubangiji ya rabbi kaifa asqik, ya Ubangiji yaya zan shayar da kai, wa anta rabbul alamin, alhalin kai ne ubangijin talikai. Bawan nan zai ce, Allah zai ce ba bawa na ya ji ishirwa ka ba shi sha ba, Yace innaka law saqaitahu lawajadtani indahu, da ka shayar da shi ai da ka same ni a wurin. So jama'a, karamci yana da kyau, mutunci yana da kyau, murmushi da suke fuska karamci. Shin wata masifa ta same shi ka jajanta masa karamci ne. Wani abin alheri ya same shi ya ganka a wurin karamci ne. Rashin lafiya ta same shi ya ganka karamci. Larura ta kama shi ya ganka kan ne a cikin larurarsa karamci ne. Ya nemi shawara ka gaya masa shawara mai kyau karamci ne. Ka kyautata wa iyalinsa baya nan karamci ne. Ka kyautata wa 'ya'yansa baya ko a gaban shi karamci ne. Irin wannan abubuwan duk mu tattara, mu tattara, mu tattara su, mu haɗa, suna da kyau. Ina gaya mana, ina maimaita mana, tarbiyyar mu ta musulunci da al'adar mu ta zo da irin wannan. Yanzu mutumin ƙauye galiban da idan zai kawo maka ziyara, zai zo birni, ba zai taho haka ba, sai ya ɗauko 'yar kaza ya taho da ita. Kazan duka duka in ka je kasuwa ba ta wuce 600, 300 ba. Yanzu ne ma kaza ta yi tsada. Wallahi idan zai taho da kaza zai taho. Idan zai taho sai ya taho da ɗan barkono. Idan zai taho sai ya taho da kaza, saboda sun iya karamci. Amma ni da kai za mu je bakunta gidan ɗan uwanmu ko gidan abokin mutum, zai haɗa mota daga nan ya tafi Kaduna, ya tafi Maiduguri, ya tafi Bauchi, ya tafi ina ne, ya kai ziyara gidan ɗan uwansa. Lemo da ayaba na naira 250 ya tsaya a bakin titi ya saya, ya ce ga wannan a bawa yaran gidan a yanka musu, wallahi ba zai ba. Kuma ba mamaki idan ya je gidan nan ya miƙa buƙatarsa ta duniya ga shi mai gidan. Chocolate na ɗan yara ɗin nan, cingam, duka duka kwalin cingam bai wuce naira 200 ko 150. Ka tsaya ka saya, idan yaran gidan suka zo ka miƙa ba za su ji daɗi. Amma wallahi ba mu ba, saboda zukatan namu sun ginu a kan ruwa. Mutum kawai sai zo maka kwanta a bushe ƙarƙaf, yara suna sanda zuwa, sanda zuwa, ba abin da zai. Amma mutanen ƙauye ai ba sa iya shiga gidanka wallahi da wani abu, sai da wani abu a hannunsu. Sai mutum saboda rashin zikiri, saboda rashin zai kai wa uwansa, wallahi sai ba biyar. Gishiri ba, sai mutumin ƙauye je siyo gishiri fa. Duba gishiri mai aka yi aka gishiri. Ina ni akwai abin da ya fi gishiri ma tsada ne, araha butu. Amma wallahi mutum sai kullum gishiri ka maka, ko tsohuwar ko kakanka, ko su kawo barkono ta baka. Wannan jama'a karamci ne. In kun lura kun ga iyayenmu da kakanninmu sun koya mana wannan, amma yanzu zamani ya canja. Ni na san lokacin da nake yaro, wallahi muna yaranta, abincin gidanmu da daddare ba ma ci, saboda kwaɗayi irin na yaro. Muna zaune muna jiran na makota. Gashi za a yi mai kyau a gida din, amma wala ba ka ci ba, ka fi son na makota. Saboda me? Mun sani mu aka mana kwana mai tabin makota, ai tabi, ai tabi, ai tabi, sannan makota ma su zo su kawo, kuma ga ana sa albarka. To amma yanzu fa wani makoci ne yake zuba abinci aika makocinsa? Bari in gaya muku wani abu na karamci, tunda muna magana ne akan karamci. Karamcin iyayenmu da kakanninmu a da yasa ba sa cin abinci su kaɗai a gidajensu. Ba irin ni da kai ba ne yanzu, abinci na ni ni kaɗai a falo, ni ni kaɗai wurin wanke hannuna, ni ni kaɗai wurin zamana, ni ni kaɗai a haɗa mun komai ni kaɗai, in na gama in ɗauka in sa shi a firiji in ajiye, a ɓararraka shi gobe. A'a, ciyayya suke yi, ciyayya. Kowane mai gida abincin su yake fitowa da shi. In ya dawo daga kasuwa ko ya dawo daga wani wuri, baya ma shiga gidan, guzurin sai ya bayar a kai gida, sai a ɗauko abincinsa. In kaza ne aka yi, ita za a kawo. Kuma menene aka yi, ita za a kawo. To malam, ka san me ake a da? Idan mutum yana kawo abinci wurin ciyayya aka fahimci babu naman miya, to daga nan ake gane wane yana cikin yau. To a lokacin a maciyar, manya daga cikin maciyar za su gane to wane yana cikin rauni, ya ɗan samu yin ƙasa, tunda kaga gidansa ana yin abinci babu ƙashin miya. To wani sai ya aika masa kuɗi gidansa, ko kuma ya je sai nama ya aika gidan shi wallahi. Ko kuma wani lokacin za a in babu ɗin, za a fito da abinci, kowa za a fito da shi, amma za a ga wane bai fito da abinci a gidansa ba. To ba sai ya yi bayani ba, an san yau ce ta hana fito da shi. To a lokacin za a bi rumbu rumbu, buhu za a bi ana aunawa, sai dai a kai masa abinci gidansa, kuma bai san waye ya kai abincin ba. Ni da kai yanzu bashi ma ba kowa kai saka tankara ba, bashi ma je ka tankara bashi ma baka isa ba, ba kowa ba ne ba. To tsakani da Allah kan mu zalunci kan shi, al'adun ma da ɗabi'un mu sun nuna akwai karamci, amma na gaya mana turanci da boko yanzu ya lalata mana. Wanda Allah ya masa arziki ya tattashi, yana zuwa makaranta, yana saurara ana faɗa, ya ƙoƙari ya yi maintaining wannan abun a gidan shi. Kakka bari wannan karamci saboda mutuwa. Alal aƙalli ka mutu a ce maka kai, ai wane an yi rashin mutum, ai wane karim, wane ai kayansa ba nasa ba ne, kayansa ai na mutane. Sallallahu alaihi wa sallam, ɗabi'a irin ta annabi kenan. To jama'a, Abu Zar mutum ne gaskiya yana da karamci rai da gaske. Karamcinsa ta sa malam shi dukiyar ma baya iya ajiye ta kwana, naira ɗaya bai taɓa bari ta kwana ba, naira ɗaya. Shi duk abin da ya samu a ranar yake kashewa. Ya sa jama'a na gaya mana, kun ga imanin na mataki mataki ne. Yawwa, ka yadda kullum wani ya fi ka. Naira ɗaya, duk abin da Abu Zar ya samu wallahi a ranar sai ya halakar da shi. In ya biya buƙatar sai ba wani. Ya ce ya mutum zai zo ya kwana da kuɗi, kai da aka ce kakka tsammanin za ka kai gobe, ka zo ka kwana da kuɗi, ga alhali kuma dole akwai mabukaci, ka kwana da abinci alhali akwai maƙocinka bai da abinci. Ya ce shi bai yarda da wannan ba. Wannan ta sa suka samu saɓani da sahabbai, yana ganin ba daidai ba ne ba ma mutum ya ajiye kuɗi ya kwana. Ya ce gashi Allah yana faɗa, alladhina yaknizuna adh-dhahaba wal fiddata wa la yunfiqunaha fi sabilillahi fabashshirhum bi'adhabin alim yawma yuhma 'alayha fi nari jahannama fatukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum hadha ma kanaztum li anfusikum fadhuqu ma kuntum taknizuna inna iddatash shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, har zuwa ƙarshe. Allah ya magana akan waɗanda suke taskace dukiya, ya ce ajiye kuɗi ka ɓoye ka ajiye shi taskacewa ba. To ka dai wannan jawabi dai, Allah ya ji kan Abu Dharr al-Ghifari, kaga imanin su ne matakin sai Allah ya bashi wannan. So amma malam ku duba imani, bayarwa kawai yake. Lokacin da Abu Dharr al-Ghifari ya mutu malam, wallahi likafani babu a gidan shi. Likafani da za a je a tukuikuya shi a sashi, wallahi ne ma aka rasa. To bai da komai, babu. Ya rasu ne a garin Rabza shekara ta 32 bayan hijira Annabi sallallahu alaihi wasallama. Bukhari da Muslim duk sun ruwaito hadisansa da yawa. Hadisi ya kai 281 tsakanin Bukhari da Muslim duk suka ruwaito. Wannan Abu Dharr jama'a junguli shine yake ya kasance saboda tsabar shi a zamaninsa yana ga sahabban ma wato sun rungume duniya, to kawai sai koma ƙauye. Ƙauye ya koma ya je yana rayuwa cikin daji, daga shi sai dabbobinsa, ya je ya kiwon dabbobi, ya ciyar da su, ya samu lada, ya shayar da su. In buƙatar duniya ta kama ta abinci, ya ɗauki guda ya je ya sayar. Idan ya sayar, wannan buƙatar ranar kawai zai yi, sauran sai ba mutane. Haka ya mutu shi kadai, sai dai labari aka ci. Rajul karim jiddan jiddan. To shine yake ba mu labari cewa na hadisi ya ce inni la a'lamu awwala rajulin yadkhulu aljanna. Ni na san, annabi ya ce na san mutum na farko da zai fara shiga gidan aljanna, na farko da zai shiga aljanna, da na ƙarshe da zai fita daga wuta. Manzo Allah ya ce za a zo da mutum, yu'ta bi rajuli yawmal qiyamati, za a zo da mutum ranar tashi alƙiyama. Jama'a mu ji wannan hadisin sosai saboda yana da ban tsoro ƙwarai da gaske. Allah ya fi mana. Astaghfirullah wa atubu ilayh. Yu'ta bir rajuli yawmal qiyama, za a zo da mutum ranar tashin alƙiyama. Fa yuqalu a'ridu alayhi sigara dhunubihi, sai Allah ya ce ku bujiran masa da ƙananan zunubansa ya gani iya ganinsa. Yan ƙananan zunubai, ƙanana ba manya ba. Idan aka bujiro masa da su ya gansu, duk zunubin da ka ɗauka a duniya Allah ya ce a fito da su a nuna maka lokaci.
Kaza kayi kaza, lokaci kaza kayi kaza, lokaci kaza kayi kaza. Wannan ƙananan ba, ba kibar ba. Sai Allah ya ce ku ɓoye manyan zunuban. Yukhabba anhu kibaruha, khabba ɓoye, sai ce a ɓoye manyan zunuban. Sai a ce da shi, shi bawa a filin kiyama, amilta yawma kaza wa kaza kaza, ai ranar kaza. Malam, sai an kira maka ranar da shekarar, lokacin da awa, rana kaza, lokaci kaza. Kuma Allah zai baka wani memory mai tunani, ana faɗa za ka yi picking kawai, za a kama kamar majigi. Lokaci kaza, rana kaza, lokaci kaza, kayi kaza. Allah, Allah ka raba mu tonan asiri. Ubangiji ka yafe mana. Allah ka raba mu saba maka ko a fili ko a ɓoye. Astaghfirullah. Sai a ce ai kayi kaza, kayi kaza, rana kaza da kaza. Wa huwa muqirrun la yunkiru. Ana faɗa zai na na'am, na'am, yana tabbatarwa. Ka isa ka Musa? Yau gashi kana gani. La yunkir, bai isa ya musanta ba. Wa huwa mushfiq min kibariha. Wato a lokacin saboda bala'in tashin hankalin kiyama, mutum yana jin tsoron manyan zunubin, ƙananan ba su dame shi ba. Yana ta ga ƙanana ake nunawa. To lokacin kuma yana ta tuno ai akwai manya-manyan. Ka duba hikima ta Ubangiji, sai ya ce a ɓoye manyan, ku nuna masa, kuma nuna masa ƙananan tukunna, ya ga ƙananan iya ganinsa. Ana faɗa yana na'am, ana faɗa yana na'am, yana jin tsoron kada wato in manyan nan suka bayyana fa ba zai kai labari ba. Allah da hikima irin ta sama da ko sai Allah ya ce utuhu makana kulli sayyi'atin amilaha hasanatan, ku je ku bashi a maimakon dukkan mummunan aiki da ya aikata, ku bashi kyakkyawan aiki, a canja masa. Yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat kenan. Allah zai canja munanan ayyukan mutum ya mai da su kyawawa. Wannan shine ma'anar gafuru. Ka san me gafuru? Gafur, an ce al-ghafur ba ana cewa innahu kana ghaffara ko ghafurar rahima ko? To wannan shine ma'anar ghafur. Mutum ya san ya aikata zunubi, sai a suturce shi, sai a nuna kamar bai ba. Ko baka ji ba? Ai shine ma'anar yafiyan. Ai ka yi wa mutum laifi, ya san da laifin, ya kau da kai. Yana ta tsoro, ya Ubangiji, ina da manya-manyan zunubi. To ba ma manyan ba, Allah zai ce duk aikin da ya aikata mummuna ma a canja, a maida masa shi ya zama lada malam. Shine illa man taba wa amana wa amila amalan salihan fa ulaika yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanat wa kana Allahu ghafuran rahima. To shine malam ake so wai kullum mutum zai addu'a, ya Allah ka gafarta mana, ya Allah gafarta mana, ma'ana ya Allah ka suturce mana zunubinmu, Ubangiji ka kauda kai akan mu, fa'fu anhum wasfah, kai afuwa ka kauda kai. To wannan shine kamalar Ubangiji kenan. Uba ya kama yaron sa, yaron nan yayi laifi, yayi kuskure, gashi nan ya shiga hannu, kwaikwayarsa zai kawai azabtar da shi. Ba kai kai kaza ba, ni ne wallahi baba. Ba kai kai kaza ba, wallahi ni ne. Ga makami a hannunsa, make shi. Sai ce to je ka, daga yau kar ka kara, in ka kara za a maka. Sai ji daɗi saboda an yi masa ne, an yi masa. To malam, haka Allah zai yi wa bawa ran tashi alƙiyama, sai ya damƙe ka, tashi hannu, a maka lissafi dalla dalla duk abin da ka aikata, sai kuma a ce an yafe maka. Ba ma an yafe ma ba, maimakon zunubin da ka aikata a mayar maka da shi, kawai kaga account ɗinka ya zama kyawawan ayyuka. Allahu akbar. Amma ba da hali irin na dan Allah ya ce ai masa haka. Wato shi gani yake yi abin anya zai yi kuwa, sai ya ce ya Ubangiji, inna li dhunuban ma araha huna. Ya Allah, ni ina da wasu zunubin da ba ni ba ban gansu ba. Akwai manya manyan zunubin da ba kawo su ba nan. Kai dan adam, kai da an rufa ma, je ka gaba. Ka zo airport ana checking ɗin kayan ka, an ɗan lallaba da ɗan kayan da ka zo da shi mara kyau, a ce wuce ka abin nan, ka ce ba a duba wacce jakar ba. Sai ka wuce, ai Allah ya kuɓutar da kai, zo mu yi gaba. Amma wai a kiyama bawa zai gaya wa kaga, to kaga halin dan adam ko? To haka yake. Je ka, an mai dukkan zunubin ka, a baka lada a kai. Sai sai ya tsaya ce, ya Ubangiji, akwai zunuban da fa ban magan su ba. Allah ya kwanta mana wala Allah ki gyara mana. Abu Zar yake cewa yanzu da aka faɗa ba kun yi dariya ba? Kun yi dariya ko? To lalle ku abun ya ba da dariya. Shine Abu Zar yake cewa laqad ra'aytu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wallahi na ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam lokacin da ya faɗi wannan hadisin, dahika, ya dariya hatta badan nawajizu, har sai da ainihin wato haƙoransa suka bayyana. Wannan kaga shine ke nuna shi annabi kan yi dariya a wasu wani mawaƙi, wasu incidents idan sun faru, to annabi sallallahu alaihi wasallam a yakan yi dariya. Kuma kaga ai abun ya kai ai dariya din, dan kai ma dole me kai dariya, saboda kana ganin abun da dan uwanka ya aikata wani abu ne wanda yake bai kamata yi haka ba, tunda Allah ya masa asiri. Nawajid al-adras kenan, manya manyan haƙware ɗin waɗanda ke nan ciki wanda ba a ganin su in ba dariya ake sosai ba, ba sa fitowa, ba sa bayyana. قال حدثنا أحمد بن منيع قال حدثنا معاوية بن عمرو قال حدثنا زائدة عن بيان عن قيس بن أبي حازم عن جرير بن عبد الله قال ما هجبني رسول الله صلى الله عليه وسلم منذ أسلمت لا رآني إلا ضحك. Wannan bawan Allah yake cewa ai wato Jarir ibn Abdullahi kenan ya ce tun da na musulunta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai taba hana ni wannan ba. Shine hajabani, in na zo bani yake, baya tsare ni, baya hana ni. Kuma wala ra'ani illa dhahika, duk ranar da manzon Allah muka haɗa ido da shi tun da na musulunta muna haɗa ido da shi wallahi sai dariya. Kaga wannan ma yana nuna annabi yana dariya. Ina so ku lura da ɓangarorin hadisan guda biyu. Yanzu a can mun ta karantawa suna sauran sahabban suna cewa ai baya dariya in ba murmushi ba ko? To amma ga waɗannan kuma suna faɗin cewa yayi dariya. To saboda yanayin mawaqif ne suna nan da yawa, ko ba ka ba ne ba? To shi yasa hadisi na gaba shi ma irinsa ne, ya ce qala haddathana Ahmad bin Mani' qala haddathana Muawiya bin Amr wa qala haddathana Za'idatu an Isma'il bin Abi Khalid an Qais bin Jabir radiyallahu anhu qala ma hajabani Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nan Jabir ne yake faɗa ko? Yawa, wancan kuma Jarir, a nan ma Jarir ne ba Jabir ba, afwan. Yace manzo Allah bai taba hana ni ba, bai taba tsare ni ba tunda na musulunta, wala ra'ani mundu aslamtu illa tabassama. Nan kuma sai murmushi. A wacce riwayar dariya, a wannan riwayar kuma murmushi. Wannan yana nuna mana cikan karamcin annabi. Insha Allah ta'ala za mu dakata nan bi idnillahi ta'ala. Kuma wannan shine ƙarshen karatun a wannan zango, a wannan lokaci, sai kuma bayan Ramadan bi mashi'atillah. Kuma da wannan za mu rufe karatukan gaba ɗaya har gobe ma da jibi da muka yi Bukhari ba za mu yi ba insha Allah sai bayan Ramadan. Kenan wannan shine marfin karatun mu na asuba sai bayan Ramadan insha Allah, saboda ina da yan ayyuka da wasu abubuwa da zan yi amfani da lokacin. Abinda muka faɗa na daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure.